Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Idan har an kama 'yan ta'adda a yi musu kisan gilla. Babbar magana, labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan rahotannin suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika kuma ga sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika mai sauraro, mutane da yawa suna yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ya kare tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba illa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar su samu rufin asiri da kuma abin da za su rayu. Inda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan saƙo tun daga farko har ƙarshe, domin yana da matuƙar amfani ka tsaya ka saurara. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Tun kwanaki na yi wani boka na ce bai kamata ba Nijar ya zama muna da ɗan kasu. A'a, da mai ba da labari da ɗan ta'adda in an kama a bar kamawa, da abin za a yi ta yi an daɗe ba a yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, kuma ya nuna mana wannan lokaci da muke cikin shi na shugaban ƙasarmu Abdulrahman Tchiani General. Ni ne Alhaji Muhammadu Sani, ɗan Katsinan Maraɗin Jamhuriyar Nijar. Ina babbar godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma ina fatan Allah ya kare mana shugabanninmu, kuma Allah ya kare mana ƙasarmu, Allah ya kare mana sojawanmu don alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah, tunda a kwanakin nan an samu kace-kace ga mutane wadda abin na ci mu mutuwa ƙwarya. Mun yi baƙin ciki ƙwarai, amma Allah da nashi iko tun daga Juma'a zuwa yau, Allah sai ya kawo rahama ta da jin ƙanshi, ya kawo nasara a bisa sojawanmu. Mun ji daɗi ƙwarai. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, kuma Allah ya taimake su, kuma Allah ya kare su da dukkan sharri. Da alfarma annabi. Dangance da haka nake ƙara dai ba da gudunmuwata akan wannan mulki. Tun da aka yi wannan juyin mulki 26 ga wannan watan, muke ta addu'a, muke ta ganin ya kamata A tashi tsaye a kula da yara matasa, makarantu da namu makarantu da makarantun boko da makarantun Muhammadiyya duka, a kira malamai a wayan musu da kai, a kwatanta musu kishin ƙasa. Yadda aka ɗauko abin, in aka kwatanta musu kishin ƙasa shiga zuciyarsu, to alhamdulillah. Tun da yanzu aka duba musu da president, mutanen da ma'aikatan da ke ƙasar nan gaba ɗayansu da 'yan boko mayya ba mai kamar ƙasar nan, kowa gani yake in ba horon shi yau to kwana ɗaya ba za mu yi a cikin duniya ba, in ba horon shi mun mutu. Kowa ganin mu yake duk wannan aibin da kuke yi, ƙoƙarin nan da kuke ji suke kamar kuna yi bisa ruwa da bisa ruwa, ba abu ba ne tabbatacce. Mun ko mun san in Allah yarda ba wanda zai riƙe gaskiya a ce abin shi ba zai tabbata ba. Mun san wannan shine abu tabbatacce in Allah yarda, izinin Allah. Yadda kuka ɗauke shi ga zuciyarka, yadda ka ɗauka ga zuciyarka da kalmomin da kake, mun san in Allah yarda insha Allah ba za mu taɓa haɗuwa ba da izinin Allah. To da haka ya kamata a yi saurin canzawa makarantu, a canza, in ma an canza a ƙara canzawa, a nuna ma mutane a ƙara canzawa, a canza karatun da ake koya masu, a sa kishin ƙasa a ciki, hatta karatun islamiyya, a kira malamai a masu huɗu ba abin da ya kamata su gaya ma yara, su tashi da shi. Haka ya kamata, saboda wannan ƙasar mu ma yara su tashi da shi. Haka ya kamata, saboda wannan ƙasar mu Allah ya taimake mu, muna musulmi 90% musulmi ko 95% ma dukkan musulmi ne. To kuma Allah ya ba mu shugaba mai adalci, mai amana, mai dattaku, mai sana abin da ya kamata. Muna fatan bisa ƙudurin da yake kullum, bisa niyyar shi, Allah ya taimake shi, Allah kuma ya tsare mana shi, ya kare mana shi, ya kare mana shi da shi da firaministan shi da shi da ƙungiyoyinsu su 15. Allah ya kare su, Allah ya tsare su. Kuma ni dai gudunmuwar da zan ba da kun sai president, ya kamata duk wani DG da aka sani a cikin ƙasar nan, in za a aza shi DG ko an aza shi, a sake a rantsar da shi. In ya ci amanar ƙasa, ya ga wani abu wanda kaza kaza wanda ba shi ba ne, a riƙa rantsar da su, a riƙa rantsar da su, a rubuta dokokin in ka ci amanar ƙasa ko ka ɗauki wani abu kai kaza ko ka gaya ma wani ko kai haka ko kai kaza, a riƙa rantsar da su akan haka. Yadda kai ma karance, kai ma a riƙa rantsar da duk wani DG da za a naɗa. In shugaban mutum shida za ka zama, to a rantsar da kai in ka ci amanar ƙasa ko ka ci amanar wannan mutane. In aka yi haka abin zai ta yi. Yara na nan gare mu da yawa wanda suka yi karatu madarasa, suka karanci bokon, sun iya, wanda masu tsoron Allah, wanda ya kamata duk ku jawo kusa gare ku. Kuma kaga yan gwagwarmayar nan, ga su nan masu tsoron Allah, wanda suka masu kishin ƙasa, masu son ƙasa, ga su nan, kowa ya san su. Mu abin da yasa ba za mu ce wani da wani ba, mun san mu ne president, ba za a gaya ma ƙasan nan ba. Ka san yan bokon ƙasan nan, ka san ma'aikatan ƙasar nan, ka san masu kuɗin ƙasar nan, ka san talakawan ƙasar nan, ka san malaman ƙasar nan. Ba abin da baka sani ba a cikin ƙasar nan, sai dai ɗan sanyin hali na rashin ɗaukar doka. Musulmi president, ya kamata mutum ko ƙarƙashin ka yake, in ya taɓa a taɓa. In aka ga ana taɓa na ƙarƙashi, to sannan na nesa sai ya ji tsoro. Ya mu muna fata Allah ya kama mu, kuma Allah ya kare ku duk dukkan sharri. Allah ya kare mana sojawan mu, Allah kuma ya ba su nasara, ya ba su nasara don alfarma annabi. Allah ya tsare su. Kamar misalin yanzu yan gwagwarmayar nan, kamar yanzu irin su Alhaji Abubakar Papa, ire-iren su Alhaji Abubakar Papa, tunda aka yi kudata ni ƙara sauraron ma in ƙara sauraron irin wa'annan labaran da ake bada, wallahi saboda Abubakar Papa zai maka dalla dalla kamar yana karanta Alkur'ani. To saboda haka irin su Abubakar Papa, da na sa ran majalisar nan da za a yi, wallahi na sa ran za a sa da sunan shi ciki. Kuma idan irin su Alhaji Abubakar Fakka Musulun President, wallahi ire-iren su suna kusa gare ku, yana da muhimmanci. Kuma ire-iren su Abubakar Fakka, wallahi ko minista sai a mai na musulmi ma wanda ƙasar za ta gini, kuma ba za su taɓa yarda da.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto. Mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ƙudurinsu dangane da al'amuran ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin.
Haka zalika kuma mutane da yawa sun yaba mai bisa irin yadda ya canza ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a halin yanzu an samu ci gaba 100% a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Domin mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu ci gaba kamar yadda ta samu ba a halin yanzu. Domin mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zai yi aiki tuƙuru wajen ganin cewa ya kawo canji a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. A yanzu haka mai sauraro, kai ma na san cewa za ka yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin waɗannan mulkin da yake gabatarwa a halin yanzu, domin mutane da yawa sun yaba masa a kan haka. Haka zalika kowa ya fito ya yaba masa bisa irin al'amuran da yake gudanarwa na mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso suka haɗe kansu wajen ganin cewa sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa wannan ƙungiya ta AES a halin yanzu babu wani abubuwa da za ta kawo a wannan ƙasashe. Sai dai a yanzu haka batun amfani da sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a wannan ƙungiya ta AES a ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, yana nan, domin a halin yanzu ana nan ana dako zuwa ranar da za a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like.